Jinnun nari, wato aljanu masu jikin wuta da kuma masarautarsu. Su jinnun nari ko kuma jinnun nari yuna a jam'i su ne mafiya muhimmanci a cikin tarihin nau'ukan aljanu saboda dalilai guda biyu. Na farko dai, su ne asalin aljanu kafin samuwar kowane irin nau'in aljani, saboda Allah ya halicci tsatson aljanu ne daga wuta. Iblis shine kakan aljanu, kuma Allah ya halicce shi ne daga harshen wuta, shi da kuma sauran 'ya'yansa da mabiyansa. Daga baya ne aka samu wasu nau'ukan aljanu ta dalilin rarraba wajen zamansu da abincinsu da kuma yanayin halittar jikinsu. Daga cikin nau'ukan aljanu daɗaɗɗu a duniya waɗanda su suka fara samuwa daga jinsin jinnun nari, akwai jinnul gawas, wanda wasu suke kira da suna jinnul ma'i saboda suna zaune ne a cikin ruwa. Shafin Bashir Halilu ya jima da kawo cikakken bayani a kansu. Sannan akwai jinnul banna'i ko kuma jinnul turabi, wato aljanu magina ko kuma mazauna cikin ƙasa. Kasancewar aljanu sun rarraba wajen zamansu, wasu suna zaune a cikin kogi, wasu a cikin sahara, wasu a kan bishiyoyi, shi yasa aka samu rabe-raben aljanu da asalinsu jinnun nari ne. Hakanan aƙida ta ƙara rarraba aljanu, inda aka samu masu bautar wuta da masu bautar rana da masu bautar kakanninsu da dai sauransu, inda wasu kuma suka kasance musulmai. Rarrabuwar aljanu zuwa nau'i-nau'i har ila yau yana da alaƙa da launin halittarsu, domin wasu farare ne, wasu baƙaƙe, wasu jajaye da dai sauransu. Hatta kasancewarsu masu fuka-fiki da marasa fuka-fiki da masu manyan halitta waɗanda sun fi mutane girma da kuma masu ƙananan halitta waɗanda ba su fi girman tururuwa ba, ya ƙara sabbaba rarrabuwar aljanu zuwa jinsi daban-daban. Malamai suka ce aljanu sun fara kasuwa zuwa ƙabila 12 ne daga 'ya'yan Iblisa la'anahullah, sannan daga baya kowace ƙabila ta ci gaba da rarrabuwa. Daga cikin ƙabilun farko akwai ƙabilar Ifritu da Jinnul Marid, waɗanda dukkaninsu jinnun nari yuna ne, wato aljanu masu jikin wuta. Dalili na biyu da yasa jinnun nari suke da muhimmanci a tarihin aljanu shine mafi yawan ayoyin Alƙur'ani da hadisai suna magana ne akan cewa an halicci aljanu ne daga wuta. Su kuma su ne suke da alaƙa ta kai tsaye da wuta a yanayin jikinsu. Sukan iya hura wuta da bakinsu ko su kunna gobara. Kusan kashi 70% na jinnun nari shaiɗanu ne masu bin tafarkin Iblis. Yawanci musulman aljanu ana samun su ne a wasu jinsunan daban. To yanzu ga bayani akan yadda halittar jinnun nari take. Wannan nau'in aljanu ba su da wata dawwamammiyar halitta da suke a kanta, kasancewar Allah ya halicce su da gaɓoɓi mabambanta yadda ya so, musulmansu da kafiransu. Misali wajen idanunsu da hannuwansu da ƙafafuwansu, akwai mai ido biyu, akwai mai ido 40, akwai mai ido ɗaya tak, wani kuma idanuwansa suna tsakanin haka ko ma sama da haka. To haka ma halittar sauran jikinsu take, domin akwai mai hannuwa da yawa, wani mai ƙafafuwa da yawa da dai sauransu. Jinnun nari su ne wa sauran aljanu fariya da cewa su ne asalin aljanu, kuma suna da ƙarfi sosai da taurin kai a fagen yaƙi. Jinnun nari, kamar mafi yawa daga sauran aljanu, suna iya canjawa daga wata halittar zuwa wata, kuma suna da saurin canjawa da ɓacewa. Ba kamar tabriƙul jinni ba, wanda ba sa iya canza halitta kuma ba sa saurin ɓacewa mutane. Jinnun nari suna cikin aljanu masu daɗewa a duniya, amma dai rayuwarsu ba ta wuce shekara 1,200, duk da dai ana samun nau'in aljani mai shekara 12,000. Ba a maganar jinnut tabaddul, wanda ake ganin kamar mutuwa ta mance da su. Wasu masana ma sun ce ba sa mutuwa, amma dai shafin Bashir Halilu ya taɓa kawo cikakken bayani a kansu. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun bayyana cewa an halicci aljanu ne da wuta. Mun yi bayanin wannan tun wani lokaci da muke bayani akan asalin halittar aljanu, amma dai ga hadisi guda ɗaya za mu kawo yanzu. An Aisha radiyallahu anha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala: khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal janna min marijin min nar wa khuliqa adama mimma wusifa lakum. Rawahu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin da aka karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, an halicci mala'iku ne daga haske, an halicci aljanu daga harshen wuta, kuma an halicci Annabi Adam daga abin da aka yi muku bayani, wato taɓo. Idan ya kasance a shafin TikTok kake bibiyan mu, to kai maza ka garzaya shafinmu na YouTube domin ka ji cikakken bayani akan yadda mutum zai gane jinnun nari ya shiga jikinsa ko kuma ya shafe shi da cuta.
Za mu yi bayanin waɗannan alamomi ta yadda da zarar ka ga mutum za ka iya gane cewa lallai da akwai jinnun nari, wato aljani mai amfani da wuta a jikinsa. Idan kuma a shafinmu na YouTube kake bibiya kake saurara, sai ka danna mana like, kai sharing, sannan kai subscribing. To, daga cikin alamun da mutum zai gane jinnun nari ya shafe shi, na farko dai akwai yawan mafarkin gobara. Na biyu, mutum zai dinga mafarkin ya faɗa wuta ko kuma wuta tana bin sa a guje. Na uku, mutum zai dinga yawan yin gobara a duk inda ya ajiye kayansa. Na huɗu kuma, mutum zai dinga yawan fama da zafin ƙirji da zafin tafin ƙafafuwa. Sannan alama ta biyar, akwai yawan jan ido da tashin jijiyoyin wuya. Kuna sauraron wannan bayani ne daga shafin Bashir Halilu, masu yi ruƙuya da harhaɗa magunguna na musulunci da na gargajiya. Ana iya ziyartar mu domin samun magani ko addu'o'i, ko kuma idan akwai wanda yake buƙatar a yi masa ruƙiyya. Lambar wayar mu 08162600700 ko kuma 08134434846. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.